Wata sabuwa wai inji 'yan caca, jaruman masana'antar Kannywood da kuma jaruman TikTok ana nema a haɗa matsayinsu a wajen wanda ake ɗaukar show a wannan lokaci da sallah ta gabato, wanda ake ta tura inviting da manya-manyan jarumai da aka san cewa na TikTok ne ake gayyatar su wajaje inda za su je su gudanar da wasansu. Haka zalika jaruman masana'antar Kannywood, waɗansu daga cikin masana'antar ta Kannywood su ma ake gayyatar su wajen ganin cewa ga inda za su je su gudanar da nasu show ɗin. Wannan dalili ne da kuma wannan sakamako da aka fitar, sai aka hango cewa ai jaruman masana'antar Kannywood gabaki ɗaya waɗanda aka gayyata ba su kai jaruman TikTok waɗanda aka gayyata ba. Sai mutane suka fara zargi da cewa jaruman masana'antar Kannywood ba su kai jaruman TikTok samun ɗaukaka ba. Duba da yanayin yadda yanzu haka mutane sun fi hankalinsu ya fi karkata a dangane da jaruman TikTok ɗin. Wanda jaruman TikTok da dama daga cikin waɗanda aka gayyata, sai ma waɗansu idan sun gayyace su ce su yi haƙuri, an riga an gayyace su a wannan lokacin kuma da ranar. Amma jaruman masana'antar Kannywood har so suke su ji an gayyace su. Wanda daga bisani aka fara kawo misalin Murja Ibrahim Kunya, wanda ita ma ake gayyatar ta wajaje da dama, wanda take cewa ita wannan gayyace-gayyace sun mata yawa, ta rasa wanne za ta ɗauka, wanne za ta je, wanne za ta bari. In muka gangaro ta kan Al'amin G-Fresh, shi ma a nasa ɓangaren yana ganin cewa wannan gayyace-gayyacen da ake mai shi ma sun yawa, ya kamata a ce an bambance wani abu ɗaya da zai ɗauka a ciki. Idan muka gangaro ɓangaren sauran jaruman mata kamar su Alpha Chance Borno, ita ma haka tana bayyana wa duniya cewa ita ma wannan gayyace-gayyace da ake mata sun yi yawa, irin su Ivy ɗan fim, duk waɗannan jarumai ne na TikTok, da kuma su Idris Mai Wushirya, duk jarumai ne na TikTok waɗanda ake gayyata su, kuma ba a gayyaci jaruman masana'antar Kannywood wannan show ba. Amma daga ɓangaren jaruman masana'antar Kannywood su ma ana gayyata su show ɗin, sai dai kuma babu wani jarumi da muka ga an gayyace shi show ɗin har ya ce shi abubuwa sun mai yawa. Wannan ne ya kawo cece-kuce a dangane da ɓangaren TikTok ɗin da kuma ɓangaren masana'antar Kannywood, wanda ake ganin cewa ai dandalin TikTok yana ƙara wa 'yan masana'antar Kannywood ɗin suna da ƙwarjini. Sai su kuma 'yan masana'antar Kannywood ɗin suke ganin hakan fa ba haka ba ne, su ko da ba TikTok dama can suna sunansu a fim. Amma yanzu shigowar TikTok, mutane da dama ba fim suke ba, sun fi raluwa akan TikTok, duba da cewa idan har sun ɗaukaka akan TikTok kamar sun ɗaukaka a duniya baki ɗaya ne. Wanda yanzu ba ma 'yan ƙasar Najeriya ba, 'yan ƙasar China ma sun san da zaman Murja, duba da irin followers ɗin da take samu da liking a rana da viewers. Wanda su kuma waɗanda suke jaruman masana'antar Kannywood ba kowa ne ya san su ba. Wanda hakan ya fara damun jaruman masana'antar Kannywood, suka ga ya za a yi su fara yaƙar wannan application na TikTok, duba da irin yanayin yadda suke ganin cewa zai kawo masu failure. Wanda har mutane suka canfa TikTok ɗin da cewa idan dai har ya karɓa abu ɗaya, to lallai babu shakka duniya ta karɓa. Wanda kuma dan kana jarumin masana'antar Kannywood ba lallai ba ne a ce kai ma TikTok ɗin ya karɓe ka kamar yadda kake sa rai. Musamman jarumi Ali Nuhu, ba mu taɓa hango shi a cikin dandalin TikTok yana cewa wani abu ba. In kuwa Instagram ne, muna hango jarumin Ali Nuhu yana posting, yana ɗora abubuwa, wanda har yake da feji. Amma sauran jarumai za ga suna bibiyar shafukan na TikTok ɗin kuma suna uzurrukansa da shi. Amma sai dai kuma har yanzu sunansu bai kama kafar irin yadda su Murja suka samu sunan a cikin dandalin na TikTok ba. Musamman su Al'amin G-Fresh, su ma sun samu sunansu a cikin dandalin TikTok. Haka zalika sukan fitar da inkiya tasu ta musamman. Wanda Murja ta fitar da Yagamen, wanda shi kuma Al'amin G-Fresh ya fitar da Me Ya Faru. Wannan abubuwa su ne yanzu ake ta yi a gari, an riƙe su a baki ana ta faɗa. Idan an dawo wajen jaruman masana'antar Kannywood, mun san da cewa kalma ɗaya ce wacce Ado Gwanja ya faɗa har yanzu aka riƙe a baki, wato war. Wannan shi ma kenan kaga an yi kunnen doki, Murja ta kawo Yagamen, Ado Gwanja ya kawo war. Kuma shi kuma Al'amin G-Fresh a ta ɓangarensa ya kawo Me Ya Faru, wanda hakan ya shiga cikin bakunan mutane, wanda kowanne mutum yake furtawa a cikin zuciyarsa. Wanda yanzu haka sai aka hango jaruman masana'antar Kannywood kuma sun fara ƙulle-ƙulle ya za a yi, ta ina za su biyo wannan dandali na TikTok, duba da irin waɗanda suka samu ɗaukaka ta TikTok ɗin. Zarar aka ce babu TikTok ɗin, to dole ne fa su haƙura da duk irin abin da suke yi, wanda hakan kuma zai zama masu koma bayan ɗaukaka, wanda masoyansu za su daina bibiyar su. Lalle babu shakka tana ƙasa tana dabo, wanda kuma jaruman TikTok ɗin su ma ta ɓangaren sun gane cewa jaruman Kannywood ɗin sun fara kunno masu wuta. Kaga kenan babbar rigima ce. Wanda ya biyo mu shi kaɗai ne zai ji ƙarshen wannan rigima ina za ta je.
Shin jaruman masana'antar Kannywood za su yi nasara ne akan jaruman TikTok ko kuma a'a? Shin wani jarumi daga masana'antar Kannywood zai fito ya bugi ƙirji ya ce yana yaƙar TikTok ko kuma a'a? Iya ƙulle-ƙullen za su riƙa yi a ƙasa ba tare da sun bayyana wa 'yan TikTok ɗin ba. Shin jaruman TikTok ɗin za su mai da martani ko kuwa a'a? Ku ci gaba da yi mana comment da liking a cikin wannan tasha tamu mai inganci. Ita ce kaɗai tashar da ta ɗau alƙawarin kawo muku shirye-shirye ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Da kuma mun ji ƙishin-ƙishin za mu fallasa muku al'amarin abin da ya shafi masana'antar Kannywood da ma abin da ya shafi duniya baki ɗaya.